Ni da Aljanuna kashi na uku. Alhamdulillah, sadaukarwa kyautarwa ga masoya. Ina alfahari da ku. Tukwici kuma ga al'ummar Taskar Labarai baki ɗaya. Har ila yau daga Taskar Ɗan Hamza kuke sauraron wannan daddaɗan labari mai taken Ni da Aljanuna kashi na uku. Ɗaukata aka yi tare da mijina muka tafi gidanmu saboda a yi komai a gaban shi. Ba mu daɗe da isa gida ba sai ga malamin da zai min ruƙiya ya shigo, ruwa aka kawo mishi a kofi. Ya tofa wasu addu'o'i na ruƙiya ya fara fesa mana a fuskata. Na ja numfashi da ƙarfi wanda ya sa kowa ya kalli inda nake da kyau. Ya ƙara fesa mini ruwan nan a fuskata, na ƙara jan dogon numfashi. Daga nan malam ya fara karatun ruƙiya. Take na fara fisge-fisge kamar ana yankan naman jikina. ‘Yan gidanmu sun yi mamakin wannan abu, su dai iya saninsu tun da suka haife ni ba ni da aljanu. Amma ya aka yanzu daga fara ruƙiya na fara fisge-fisge alamun ba na son karatun. Malam ya yi iya bakin ƙoƙarin shi kan su yi magana sun ƙi, ƙarshe dai sai ya haƙura ya ce insha Allahu gobe zai dawo da sabon shiri. Da alama suna da taurin kai, iyayena suka yi godiya ya tashi zai ya tafi. A zaune nake ina bin kowa da kallo, ƙafafuwana ba na iya motsa su da hannuwana, idanuwana ne kaɗai suke motsi, su ma ina kallon mutane ne kawai. Ba na iya furta komai, bakina ya min nauyi, sai dai in yi magana da kai. Ni kaina ban san me ya faru ba, na ji dai na kasa aiki ne da gaɓoɓin jikina. Take Aliyu mijina ya shigo, yayin da ya tinƙaro ni, sai ka ce gwarzon zaki. A idona ba Aliyu ba ne, amma a idon jama'a Aliyu ne. Ƙara nake so na yi, amma babu hali saboda babu baki, babu hannu ballantana na yi nuni, babu ƙafa ballantana na ruga da gudu. Ƙara shigewa jikin mamanmu ne ina duƙunƙune fuskata, wadda ya sa ta fahimci lallai ina cikin tsoron wani abu, amma babu kowa a wajen sai mijina. Dafa ni ya yi yayin da na ji kamar ya aza mini wuta a jikina, na ƙara maƙalƙale mama saboda azabar da nake ji a jikina. Ya fashe da dariya sosai yana taɓa ni yayin da ni kaɗai nake jin sautin dariyar shi. To ‘yar matsiyata, kina tunani za mu rabu da ke ta sauƙi? Kin yi kuskure, kin yi kuskure Daraja. Daraja, kin yi kuskure, ba za mu taɓa rabuwa da ke ba sai mun ga bayanki. Daga yanzu ba ke ba farin ciki har lokacin da za ki bar duniya. Kin rusa mana iyali, kin rusa mana farin cikinmu, saboda haka lallai ke ma sai kin ɗanɗani azaba kwatankwacin abin da muka ɗanɗana. Daga yau ba za ki ƙara tafiya ba, hannuwanki ba za su ƙara motsi ba, bakinki ba zai ƙara furta komai ba. Daga ƙarshe za mu makanta ki, mu kurumta ki, bayan mun gama wannan sai mu kashe ki. Tsawa ya daka mini daga ƙarshe. Amma a zahiri mijina lallashi na yake yana bani haƙuri akan insha Allahu zan samu lafiya. Malam na fita daga gidan ko ya tafi gidan shi. Yana ƙoƙarin isa gida, sai dai a hanyarsu ta komawa wata babbar mota ta tirela ta banke su suka mutu, shi da mai babur ɗin nan take suka mutu. Ko da ahalin gidanmu suka ji labari sun cika da al'ajabin wannan al'amari, lallai kuwa Ubangiji da girma yake. Yanzu yanzun nan ya bar gidan nan, ashe ƙarar kwana ce akan hanyar shi ta kira shi. Allah ya ji ƙanshi da gafara, amin. Ɗakin mamana na kwana yayin da ta tofe ni da addu'o'i ba kaɗan kaɗan ba na kariya da neman tsari a wajen Ubangiji. Ta yi mini addu'a ba kaɗan ba saboda ta san ciwon nawa ba na asibiti ba ne. Gashi an ce babu ƙafa, babu hannu, babu baki cikin yanayin da nake ciki, kaɗan kenan fa daga cikin lamari na Ubangiji. Allah ka ba wa baiwar nan taka lafiya, ka saka mata nutsuwa. Ni dai da ido nake bin mamana saboda jikina na mini mugu raɗaɗi ba kaɗan ba, kamar zan mutu nake ji. Kallo na ta yi kawai kawai ta sa bargo ta rufe ni. Sai da ta ga na yi bacci ta je ta kwanta ɗaya gadon ɗin. Bacci nake a zahiri amma a baɗini mutumin ne ya zo min da wata irin siffa tamkar maciji, yana ta zuro min da harshe kamar zai sare ni.
Ya kasa ƙarisowa kusa da ni, hawaye nake a hankali domin ko babu bakin magana a gare ni. Ban iya koda motsi ba ko kaɗan, gashi ina so na juya ɗaya ɓangaren saboda na gaji ta wannan ɓangaren, amma hakan ya gagara. A haka muka kwana da ni da wannan bawan Allah yana tsorata ni, babu halin na yi ihu ko na yi kuka. Sai da garin Allah ya waye tukun na samu bacci. Shi ma ban yi nisa ba, da zaran na fara zan ji ana min cakulkuli, na firgita na tashi. Mijina Aliyu ne ya taho da wani malami da aka fito da shi, ya zo da shi, aka fito da ni, aka ban abinci. Shi ma dai karatun yayi shiru ba magana, ya juya ya ce to gaskiya bai taɓa haɗuwa da aljanu masu taurin kai irin wannan ba, amma bari ya kira ogan shi, insha Allahu za su yi magana. Take ya ɗauka ya kira, ya koro mishi bayanin abin da ke faruwa, ya ce ina zuwa yanzu nan. Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa muku dai takaitacce ne kuma gajeren labari ne mai taken Ni da Aljanuna na Mai Daddawa. Ƙagagge ne, idan ya yi daidai da labarinka to sai a yi haƙuri, arashi ne, labari ne da ya zo da wani irin salo na soyayya da barkwanci da faɗakarwa da nishaɗantarwa. Fatan za ku kasance da Taskar Ɗan Hamza don jin wainar da ke cikin Ni da Aljanuna. Haka zalika godiya a gare ku masoya bisa ƙwarin gwiwa da gudumawarku a gare ni, ina godiya sosai. Ina sadaukar da wannan ɗan takaitaccen labari a gare ku masoya baki ɗaya. Na yi muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya amshi ibadunmu. Haka zalika na ƙara godiya bisa ga iyayena, mahaifiyata a bar alfaharina, tare da kuma mahaifina jigo a gare ni. Ina matuƙar son ku sosai. Allah ya saka muku da gidan aljanna, amin summa amin. Da yin magana da malamin nan kuwa ba a fi minti 30 ba sai gashi nan ya iso. Tun da ya zo ya kalle ni ya murmushi saboda ya gano matsalar. Don haka ya fara karatun ruƙiyan da ya iya, sai da ya ɗauki lokaci kafin ya fara magana akan ya yi haƙuri. Ya dakata da karatu zai yi magana ya ce, kai ba ka ce kai ɗan iska mai taurin kai ba, ba na son jin komai daga gare ka, duk wani bayanin da za ka yi. So don haka ka riƙe bayaninka, ni ba na dogon jayayya da ku tun da kun ce ku ‘yan iska ne azzalumai. Zan kashe ka in ƙona ka kowa ya huta. Malam dan Allah ka yi mai rai, ka yi haƙuri, wallahi zan yi magana, ka daina ƙona ni, ka daina ƙona ni haka. To ina sauraron ka, waye kai, me yasa ka shiga jikin wannan baiwar Allah kake wahalar da ita sai ka ce kai ba musulmi ba? Sunana Sunday, ni ba musulmi ba ne. Ina da ɗan uwana Umar Faruk, shi ne musulmi wadda ya zo a siffar mutum ya zo wajen wannan baiwar Allah yana santa. Ta faɗa kogin san shi, sun ɗauki lokaci mai tsawo suna tare. Daga ƙarshe ta yi mishi maganar aure. Faruk ba da niyyar aure ya zo gare ta ba, yana son ta ne saboda suran jikinta da kuma yawan shiga wankan da take yi dab da magariba. A lokacin da take shiga a wannan lokaci ya ganta har ya kamu da santa. To duk lokacin da ta shiga yakan yi amfani da wannan damar ya kusance ta, yana kusantar ta a yadda yake so. Har hakan ya zamo ɗabi'arsa, duk lokacin da ta shiga sai ya kusance ta ba tare da ita ɗin ta san da haka ba. Wani zazzafan kishi ne ya sa shi cewar kar ta auri kowa idan ba shi ba. A lokacin da ya ce mata zai yi tafiya na wata 3, auren shi za a yi, zai auri Maryam, diyar Sarki Shamsuddin, sarkin aljanun Egypt. Ya yi niyan aurenta, amma iyayenmu suka hana saboda ba su ƙaunar jinsin bil'adama. Subhanallah, in ji malam, a ina kuka taɓa gani an yi aure tsakanin jinsin bil'adama da aljani? Ana yi mana malam, saboda sakaci na bil'adama, ba su kula da addu'a a lokacin da suke gudanar da waɗansu ayyukansu. Suna yawan fidda tsiraicinsu a kan titi, suna yawan sakin sakaci Wadda hakan yana mana daɗi mu kuma yana kuma ba mu dama mu yi abin da muke so da su. Ba su kula da kansu, ba su suturce kansu, ba su rufe kawunansu. An fi so a bar kai babu ɗankwali, a yi ta holewa, wai su suna ganin suna jin daɗi. To mu kuma hakan muke da buƙata. Suna nisanta kansu da Ubangijinsu, suna shagala da duniya, suna shagala da kaɗe-kaɗe da raye-raye, wasu kuma suna kiyayewa. Wannan kiyayewar ita ma tana ba mu sha'awarsu, sai mu ji sun burge mu, muna sha'awar wannan halin nasu. Tun daga lokacin da wannan baiwar Allah ta yi aure, Faruk yake cikin baƙin ciki da damuwa saboda yanayin da take ciki. Shi yasa na zo na ɗaukar mishi fansa, ita ma ta ɗanɗani wahalan da ɗan uwana yake ɗanɗana. Amma da Allah ka yi haƙuri, zan tafi. Ɗan uwana Faruk ma ya yafe mata. Don Allah malam ka daina ƙona ni. Ni ne nake zuwa mata har cikin gida da siffar wani bawan Allah, kuma ni ne na kashe malamin da aka kira wadda ya zo da niyyar fitar da ni. Na yi alkawarin ƙin fita a jikinta, shi ya sa na kashe shi kafin ya dawo ya ci gaba da mini addu'a, amma na tuba, ka yafe min, zan fita. Alhamdulillahi, to ba zan taɓa ƙyale ka ba sai ka yi alkawarin ka rabu da ita rabuwa ta har abada. Wallahi malam na yi alkawari kuma zan saki dukkan gaɓoɓin jikinta da na kama, amma ka bar ni, kai mini rai malam. Karatu ya ci gaba da yi saboda ya san wannan, ya san halin waɗannan shaiɗanun mutane, shaiɗanun aljannun ba su cika alkawari. Ƙara sanda yake yi yana kururuwa tare da neman agaji da taimako, yana jin ihu, ihu yake ba kaɗan ba, a taimake shi a bar shi, ya tuba ba zai ƙara ba. Sai da malam ya ragargaza shi ba kaɗan ba kan ya bashi umarni ya fice, inda ta ja atishawa lafiyayyu tukunna ta yi ta jerawa har sai da ta yi takwas kafin ta yi laƙwas ta kwanta. Bacci ne ya ɗauke ta. Hamdala iyayena da mijina suka yi, domin kuwa a kwanaki 2 da aka rikita ni duk na lalace, na rame, na zamo kamar wata aljana. Sallamar malam aka yi suka tafi tare da jaddada mana lallai na ƙara riƙe addu'a, na daina zama a cikin gida ba ɗan kwali, in daina wanka gefen magariba, saboda shi ne babban dalilin da ya sa suka samu dama suka yi galaba a kaina. Insha Allah zan kiyaye malam. To Allah ya sauwaƙe, amin, suka amsa da shi, dukansu suka tafi. Ban farka ba sai bayan magariba saboda bacci da na yi wadda na rabu da rabon da na yi irin shi ina da jimawa. Lokacin da na tashi jikina babu ƙarfi, sai da na yi wanka na dawo falo. Alhamdulillah jikina dai ya yi wani abu. Kaina ne nake jin shi babu da ba daidai ba. Mijina ne ya shigo ce ya jikin, na ce da sauƙi, ce to Allah ƙara lafiya, na ce amin. Gaskiya na rame sosai sai ƙasusuwa, amma alhamdulillah dama lafiyar ake nema. A wannan ranar kusan kwana muka yi muna hira da ‘yan uwana kafin dadinmu ya ce gobe zan shirya in bi mijina mu koma gida, amma kada ya maida ni Kaduna, ya bar ni a nan Funtuwa tukun saboda a riƙa duba ni akai-akai. Insha Allahu baba, babu damuwa, mun gode. Inda take muka wuce gida. Aliyu ya ce daraja an shige ɗakin ‘yan matanci, ba wani bayani kuma. Bayan wani lokaci Daraja na hango ta zaune a ɗakinta da wani ƙaton cikinta, yayin da Aliyu ke tsokanarta a kanta. Ta ƙi tashi ta yi musu abinci, ta kuma ƙi tashi ta motsa jiki. Ita dai tana faɗin ta gaji ne kawai. Ya ƙyale ta. Ai doctor bai ce a ƙyale ki ba har sai kin yi adadin wanda doctor ya ce tukunki. Haba yayana mijina, idan dai ba kai ba ne, ai da tuntuni ka kwanta ma. Dan dai ba kai ba ne kai. Dariya ya ce ‘yan mata a tashi a kama aiki ko na ɗauko bulala. Turo baki ta yi tare da taɓe fuska, ya ce oho dai sai an yi. Yana yi yana dariya. Da ƙyar take tafiya take zagayewa. Ya koma gefe guda yana waya, sai ɗaukar ta kawai ya ɗauko waya yana ta ɗaukar ta da dariya. Ta kama ranar Juma'a Daraja ta tashi da naƙuda. Tun tana daurewa har ta gaji. A wannan aiki fa sai an shirya. Take suka wuce asibiti. Shi ma dai sai da ta kusan wuni a can kafin Allah ya taimaka ta sauko lafiya, ta haifi ɗanta sankacece mai kama da uban shi sak.
Ku zo ku ga murna a wajen Aliyu lokacin ya fara kiran 'yan uwa da abokan arziki ya sanar musu. An ba su sallama suka koma gida, yayin da 'yan uwa suka cika gida ana ta barka da murna. A ranar suna yaro ya ci sunan Umar Faruk. Sosai sosai Daraja ta yi al'ajabi sunan da Aliyu ya saka, ta ce menene yasa ya sa wannan suna? Ce saboda yana matuƙar son sunan ne, kuma yana so yaron shi ya yi koyi da halayyar sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya taimaka. Ya ta amsa da amin cike da murmushi, wadda ya zo daidai da inda nake cewar alhamdulillahi masha Allah. A nan nake muku bankwana, sai mun haɗu a littafi na gaba mai taken Mutum da Duniyarsa, wadda ya samu ɗaukar nauyi daga 'yar mutan Nijar, Mamar Joli. To Allah Ubangiji ya baiwa marasa lafiyanmu lafiya, ya kuma tsare mu daga sharrin masharranta, amin summa amin. Wannan takaitaccen labari kenan, kamar yadda na faɗa muku takaitacce ne, ɗan kaɗan ne. Ni da aljanuna. To rayuwa kenan. Haka zalika kuma a gurguje dai kafin na rufe wannan babi, abu ɗaya da zan ƙara yi mana tuni kamar yadda dai ya zo a baya. Duk fa mahaluƙin da zai yi muku bayani akan cewar shi ya san su ɗan Hamza, Sadiq namiji, ɗan Salma da sauran abokan aikinmu. Ki tura mishi kuɗi zai tura miki abu. Wallahi idan kika tura kika mana magana, idan ranki ya yi miliyan sai ya ɓaci. So don haka duk namban da aka baki, wannan namba ne na ɗan Hamza, a'a wannan namba ne na Sadiq, a'a waye da sauran abubuwa. To ki tantance tukun da waye kike tare, namban wa aka baki. Idan ba haka ba, ana damun mu da ƙorafin an tura kuɗi ba mu tura abu ba, to gaskiya rai zai ɓaci. Ba mu haka, ku gane wannan. Sai mun haɗu a littafi na gaba, Mutum da Duniyarsa.